Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau aka ƙaddamar da soma aiki da ƙudurin da taron ƙasa na watan Fabrairu ya tsaida a jamhuriyar Nijar, wanda ya baiwa sojoji damar yin riƙon ƙwarya na shekaru 5. An ƙaddamar da bikin ne ta hanyar ƙarawa shugaba Tchiani girma daga muƙamin Birgediya Janar zuwa cikakken janar mai taurari 5, tare da ayyana shi a matsayin shugaban jamhuriyar kuma babban kwamandan askarawan jihar. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Rantsar da shi ke da wuya, shugaba Tiyani ya ɗauki ƙudurin rusa jam'iyyun siyasar ƙasar 171 tare da ayyana sakin fursunonin siyasa, fararen hula da wasu sojoji. Sai dai wasu 'yan ƙasar sun soki wannan mataki.
To shi da shekaru 5 abin da ce ɓanna ce, zalunci. Yan ƙasa wa ya tara su suka tara su. Ai wa ya zaɓe su 'yan ƙasa, wakilan wane ne su? Da rushe an ra'a da giwa giwa ba da sassawa ba a maido su ba. Matsalar ƙasa ya ne za a gyara ɗabi'un mutane da halayen su, muna hici ya rage cikin ƙasa, a bi gaskiya.
A wani ɓangaren wasu 'yan ƙasar yabawa suka yi ga Mansur Mati Caduwa.
Shawarwari da aka zama aka bayar na soke jam'iyyu da kuma wa'adi da aka ba shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani abu ne mai kyau, kuma ina jin duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar zai yi alfahari da wannan lamari. Siyasar ƙasar nan ta rarraba kan jama'a, kuma yawan jam'iyyun yasa kusan ba talaka aka haima aiki ba, akan an koma ana ma jam'iyyu aiki.
A cikin jawabinsa, shugaba Tiyani ya yi kira ga 'yan Nijar ga yafiya ga juna tare da saka ƙasar a gaba.
Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu. Ina mun ka tahi? Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali.
A yanzu Tiyani ya zama shugaban jamhuriya wanda zai yi mulki da ƙudurorin da taron ƙasar ya tsaida.
Wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari kan wani sansanin sojin Najeriya da ke garin Wulgo a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala da ke jihar Borno, inda suka halaka sojoji da dama suka kuma yi awon gaba da wasu kayayyakin soji. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya yi wa wakilin Bilyamin Yusuf ƙarin bayani.
Da dare wace gari kamar Talata wannan za a ci kasuwan Wulgo. Suka ɓadda kama suka shiga su kayan Fulani da su sauransu da kayan 'yan kasuwa. Suka nan ranar tiri wannan suka shiga gari, jeli suka cika ma cikin gari. Sun zo sun shiga cikin gari sun cika shi kenan da dare kamar ƙarfe 2 zuwa 3 wannan shi kenan suka fara muna ji dindindim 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 har zuwa ƙarfe 3. Da wayarwan gari shi kenan kamar ƙarfe 6 zuwa 7 haka muna ganin kawai gawawakin sojoji, kuma sojojin Gambarun Gala wannan su ma su a kai ɗauki, in ba su kai ɗauki ba ma wallahi da sojojin da suna Wulgo wannan na Najeriya da na Gamboru Ngala duk za su gama da
Sojojin suka afkawa.
Sai suka afkawa barkin soja a Boko Haram nan.
A Wulgo kenan.
A Wulgo eh, ga barkin suka ƙone motocin suka ɗibi wayan sama kamin suka tafi da shi. Kuma sojin Cameroon nan ina ji an kashe su sun kai 20 ma, kuma na Najeriya ma kai guda biyu. Ka zama muna zaune a bakin kwalta ana ɗiba gawakin sojoji a kai Cameroon a kai a particular na so biyu ko so uku motoci sun tafi sai. Har wannan ne abin da ya faru.
Wani mazaunin yankin Wulgo kenan. Dalalan man fetur a Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar PETROAN sun yi watsi da matakin matatar mai ta Dangote na sayar musu da mai da dala maimakon naira. Haka zalika sun yi watsi da matakin Dangote na fitar da man jirgin sama zuwa Amurka, inda a yanzu ta fitar da kusan ganga miliyan 2. Ƙudurin dokar da Majalisar Wakilai ta gabatar na gudanar da zaɓuka tun daga matakin shugaban ƙasa da na gwamnoni da majalisar dokoki na ƙasa da na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi a rana guda ya janyo cece kuce tsakanin masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar. To ko yaya masana ke bangar wato ke kallon wannan ƙuduri? Dr. Kabiru Lawanti masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne a tarayyar Najeriya.
Wato in dai har da gaske wannan ainihin sabuwar doka ta zaɓe ta samu karɓuwa daga hannun 'yan majalisa, to ni a nawa gani ina ganin cewa za a samu canji matuƙa game da yadda ake gudanar da manyan zaɓuɓɓuka a ƙasan. Musamman ma zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. Duk wanda yake cikin ƙasan nan dai ya san yadda ainihin ake gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, musamman yadda ita hukumar zaɓe ta jihohi ke gudanar da zaɓen. A wasu jihohin ma ba a gudanar da zaɓe haka kawai, shugaban hukumar tare da umarnin gwamna zai da gudanar da zaɓe ba. So in wannan doka ɗin ta fito kuma aka tabbatar da cewa ƙananan hukumomi su ma za su koma ƙarƙashin ainihin hukumar zaɓe ta ƙasa, kuma za a gudanar da zaɓen a rana guda, zai taimaka wajen rage aringizo na ƙuri'a da kuma magudin zaɓe. Fatanmu shine ainihin 'yan majalisar su samu ƙarfin gwiwa kamar yadda suka samu ƙarfin gwiwa na tabbatar da ainihin zaɓen haraji ko kuma suka bashi reading na farko da na biyu a cikin gaggawa. Haka muke fata ainihin su yi aiki, saboda waɗannan irin dokoki su ne za su yi strengthening ainihin demokuraɗiyyar namu.
Masanin siyasa Dr. Kabiru Lawanti. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta ce ta daƙile yunƙurin fasa bututun mai da aka yi a jihar, wanda ya janyo kisan waɗanda aka kama da aika-aikar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Olugbenga Adepoju ya ce lamarin ya faru ne a yankin Allurimuyekpa na ƙaramar hukumar Ikere ranar 16 ga watan Maris, kwana guda kafin harin da aka kai kan bututun man jihar wanda ke tura mai zuwa ƙasashen waje. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar ɗaukar mataki idan har shugaba Tinubu bai janye dokar ta ɓaci da dakatarwar da yi wa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da kuma mataimakiyarsa da 'yan majalisu. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta rusa ƙungiyar 'yan jaridar ƙasar AGB kwana ɗaya bayan ta kama biyu daga cikin shugabannin ƙungiyar waɗanda suka nuna rashin amincewarsu dangane da yadda sojoji ke tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Sadibu Maron, daraktan ƙungiyar RSF shiyar Afirka ta Yamma, ya bayyana damuwarsa kan yadda ake samun ƙaruwar musgunawa 'yan jarida a Burkina Faso.
Au tout début, c'était des menaces. Par exemple, beaucoup de responsables de
Abun ya fara ne da yi wa shugabannin kafafen yaɗa labarai barazana ta hanyar tura musu da 'yan leƙen asiri a gaban ofisoshinsu da zaran su rubuta ko wallafa wani labari. Daga baya abun sai ci gaba ya yi. A da ana yi da dare, yanzu har ya kai ana yin sa tsakar rana, kamar yadda muka gan shi ya faru da Gezuma Sonogo da Bukari Uwoba, waɗanda aka ɗauke su daga cibiyar tunawa da Norbert Zongo. Haka abin ya faru da Serge Oulon da Adama Bayala. Abubuwa ne da ke nuni ƙarara irin matakan da gwamnatin riƙon ƙwaryar soji ke ɗoka da nufin takaita 'yancin jama'a na faɗin albarkacin baki da kuma rufe bakin waɗanda suke ganin nasu kansu ko kuma ke adawa da manufofinsu.
Sadibu Marong, daraktan ƙungiyar RSF shiyar Afirka ta Yamma. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Dakarun rundunar sojin Sudan sun sake karɓe iko da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Khartoum daga hannun mayaƙan RSF, kamar yadda majiyoyin soji suka bayyana. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Rahotanni daga Sudan sun ce ana iya ganin dakarun rundunar sojin ƙasar kewaye da filin tashi da saukar jiragen sama a babban birnin ƙasar a wannan Laraba. Wani babban al'amari a cikin yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa tsakanin rundunar sojin Sudan da mayaƙan RSF. Dakarun Sudan ɗin sun yi wa yankin Jebel Auliya na kudu maso tsakiyar birnin Khartoum ƙawanya, tungar mayaƙan RSF na ƙarshe kenan a yankin, kamar yadda wata majiyar soji da bata so a bayyana sunanta ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Mayaƙan na gwamnati sun kuma karɓe iko da dukkanin ɓangarori na gadar Manshiya wadda ake tsallakawa zuwa yankin Blue Nile a birnin Khartoum, lamarin da ya sa yanzu gadar Auliya ce hanya ɗaya tilo ta barin yankin. Rundunar sojin Sudan, wadda tun a watan Afrilun shekarar 2023 ta fara yaƙi da mayaƙan RSF, ta fara fatattakar su daga tsakiyar birnin Khartoum a wannan makon bayan sake karɓe iko da fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'ar da ta gabata.
Thomas Lubanga ya kafa sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan ya shafi kusan watanni 7 a Uganda yana shawarwari da nazari kafin sanar da kafa ƙungiyar. Tsohon jagoran mulkin sojin Thomas Lubanga, wanda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yanke hukuncin shekaru 14 a gidan yari bayan samun shi da laifin tilastawa ƙananan yara shiga aikin soji, ya shaƙi iskar 'yanci ne tun shekarar 2020. Shugabar ƙasar Gabon Janar Oligui Nguema, da ya hamɓarar da Ali Bongo a watan Oktoban 2023, ya ce ya tuɓe kaki tare da takara a zaɓen neman shugabancin ƙasar da ke tafiya cikin watan Afrilu ne domin ciyar da ƙasar gaba. Nguema, wanda ya bayyana haka yayin wata hira da RFI da France 24, ya ce ba shi da niyyar yanke alaka da Faransa kamar yadda wasu ƙasashen Afirka suka yi. Ga abin da yake cewa.
Je vous ai dit, je suis inclusif. Je ne suis aucun
Kamar yadda na bayyana, ni mai son haɗin kai ne, don babu wata ƙasa a duniya da aka gina ba tare da ƙawance ba ko hulɗa tare da ƙasashe aminanta. Don haka ina aiki da kowa, zan bi hanyar da al'ummar ƙasata suka ɗora ni a kai, ba ni da niyyar rabuwa da kowa. Idan kana nufin Faransa ce, muna da kyakkyawar alaƙa da ita. Kowa ya sani dangantakarmu na tafiya yadda ya kamata. An gayyace ni zuwa Faransa har sau huɗu. Na kai ziyarar aiki tare da ganawa da shugaba Macron a Élysée, kuma an gayyace ni zuwa gasar Olympics.
An sake gayyata ta zuwa taron Francophonie, an kuma gayyace ni zuwa bikin buɗe mujami'ar Notre Dame na Paris. Wannan yana tabbatar da kyakkyawar alaƙa ta da abokiyarmu ta tarihi. Kuma hakan ba zai hana Rasha shigowa ba. Muna maraba da kowa idan suna son zuwa, har China muna maraba da su.
Les Chinois sont la bienvenue ici, ils font des affaires ici. Toutes les communautés sont la bienvenue ici.
Fassarar kalaman shugaban ƙasar Gabon Janar Oligui Nguema. So labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Rahotanni daga arewacin Gaza sun bayyana yadda ɗaruruwan Falasɗinawa suka gudanar da wani gangami na buƙatar kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a kansu tare da kawo ƙarshen shugabancin Hamas a yankin, a wani yanayi da ba safai aka saba ganin masu adawa da salon kamun ludayin wannan ƙungiya a yankin ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
A wani yanayi na bazata, ɗimbin Falasɗinawa sun gudanar da gangamin kan buƙatar kawo ƙarshen mulkin Hamas a Gaza, waɗanda ake ganin su ne suka takalo yaƙin bayan hare-haren da suka kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, da zuwa yanzu ya kai ga ƙasar ta Yahudu ta kashe mutanen da yawansu ya kai 50,000, baya ga wasu 11,000 da suka ɓace ake kuma kyautata zaton sun mutu a hare-hare. Arewacin na Gaza na matsayin yankin da Isra'ila ta fafar maka ta yadda ta rushe fiye da kashi 90 na gine-ginen al'umma. Wannan ya sanya Falasɗinawa sauya matsuguni daga wani sansanin wucin gadi zuwa wani, kuma duk da hakan Isra'ilan na ci gaba da bin su tana kashewa ta hanyar hare-hare da jirage marasa matuƙa, ciki ko har da hare-haren baya-bayan nan da Isra'ilan ke kaiwa bayan watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka cimma. Wannan gangami na Falasɗinawa dai tuni ya ja hankalin ɓangarori, musamman Isra'ila, inda Prime Minister Benjamin Netanyahu ke cewa gangamin manuniya ce kan yadda hare-haren su na baya-bayan nan ya jijjiga yankin na Gaza.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wata sabuwar doka da ta nemi masu zaɓe sai sun tabbatar da cewa su 'yan ƙasa ne da kuma haramta kaɗa ƙuri'a ta gidan waya wadda ake karɓa kwana guda bayan ranar zaɓe. Dokar ta kuma umarci dakatar da tura kuɗin shiga daga asusun tarayya zuwa jihohi idan har suka ƙi yin biyayya ga matakin. Trump dai ya daɗe yana nuna rashin yarda da dokokin zaɓen Amurka, inda ko rashin nasarar da ya samu a 2020 akan Joe Biden yake danganta ta da makuɗi, tare kuma da nuna damuwa kan cewa waɗanda ba 'yan ƙasa ba na kaɗa ƙuri'a a zaɓukan ƙasar. Shugaban hukumar tattara bayanan sirrin Amurka Tulsi Gabbard da takwararsa na hukumar leƙen asirin ƙasar CIA John Ratcliffe sun gurfana gaban 'yan majalisa inda suka amsa tarin tambayoyi akan yadda aka samu kuskuren aikawa wani ɗan jarida bayanan sirri kan har-haren da Amurka ke shirin kaiwa wato mayaƙan Huti na Yemen. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan al'amari ya haifar da rudani a birnin Washington bayan samun labarin da ke tabbatar da haɗuwar wasu daga cikin shugabanni a sha'anin da ya shafi tsaro na cikin gidan Amurka da wasu daga cikin muƙarraban shugaban Amurka Donald Trump da suka tattauna kan dabarun yaƙi da ya dace a yi amfani da su akan mayaƙan Houthi na Yemen, taron da aka samu halartar wani fitaccen ɗan jarida Amurka Jeffrey Goldberg, editan mujallar The Atlantic. Da samun wannan labari, 'yan majalisu daga ɓangaren adawa, 'yan Democrat da masu ra'ayin zaman kansu a zauren majalisa sun bayyana buƙatar samun ƙarin haske daga shugabannin hukumar leƙen asirin na Amurka. Shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa wato Tulsi Gabbard ta musanta kasancewa daga cikin mutanen da suka halarci wannan tattaunawa, yayin da John Ratcliffe, shugaban hukumar CIA, ya hakikanta cewa da jimawa ne hukumar da yake shugabanta ke amfani da shafin na Signal wajen tattaunawa da kuma tsara dabaru na ayyukanta muddin aka tabbatar da ingancinsu. A ƙarshe, Tulsi Gabbard tana mai jaddada cewa a wannan tattaunawa ba su fitar da wasu bayanai ko takardun sirri da aka raba a wannan shafi ba.
Gobarar daji ta ɓarke a Koriya ta Kudu a yankin da ke da tsaunuka, inda ta fara mayar da yankin zuwa toka, kamar yadda wani direban mota Lee Sung Cho da ke tafiya a hanyar ya bayyana. Dubin dubatar mutane ne za a kwashe daga kudu maso gabashin ƙasar saboda kafcewa iftila'in gobarar, wadda ke ci gaba da ci tsawon kwanaki 5 da ƙaƙƙarfar iska ke ƙara ta'azzara ta.